Ka riƙe wani abu. Duk inda za ka shiga a duniya, ka shiga da abu huɗu, kuma ka fito da abu huɗu. Kaka kuskura ka yi asara abu huɗu. Waɗannan abu hudun ka zama su ne ma'auninka. Duk wayewar da babu su, kakka shiga. Duk abin da ba za a ga ka kai hudun nan ba, kakka kuskura kai asara waɗannan abubuwan guda huɗu. To menene abu hudun da ake son kakka yi asarar su? Na farko, addininka. Duk abin da za a ce ba addini a ciki, ko sai ka aje addini, ko sai ka daina yin addini, to aje shi. Don wannan addinin shine jarinka, da shi za a maka hisabi a gaban Allah ranar alkiyama. Kana mutuwa, addini ne. Tun ma daga jana'iza ka ai da addinin ake yi. Wanka da ake ma, da sallah, da binnewa, da addu'a, duk ba addinin ba ne? To saboda haka kakka aje addinin ka. Duk inda zaka shiga, ka shiga da shi. Inda aka ce ai a aje addini, ka ce to ni barin aje abin. Na biyu, duk abin da zai ruguza family ɗinka, kakka shiga. Abin da zai sa a ce za ka yi watsi da babanka, ka yi watsi da babarka, ka yi watsi da matanka, ka yi watsi da 'ya'yanka, ka yi watsi da danginka, abin zai hana ka ko ya ɓata ko ya lalata alaƙarka da family ɗinka biyar ɗin nan, to kaka yi shi. Yanzu wani za ka ga ya shiga wata harka ba ruwansa, har ya kai matarsa ma ba ta samun lokaci, iyayensa ba sa samun lokaci, ‘ya'yansa ba sa samun lokaci, ko wani kuma ya bar matansa a cikin wahala, ya bar ‘ya'yansa a cikin wahala, ya bar iyayensa a cikin wahala, ya bar danginsa a cikin wahala. To wannan me kuwa? Me to daɗinka? Abin da kake ci ba matarka a ciki, ba ‘ya'yanka a ciki, ba iyayenka, ba danginka. Ko kuma abin da zai sa matarka ka watsar da ita, ‘ya'yanka ka watsar da su, iyayenka ka watsar da su, danginka ka watsar da su, to me amfaninsa? Saboda haka kaka kuskura kai asarar family ɗinka. Domin in kana da waɗannan, in duk duniya ba sa tare da kai, babanka da babanka suna tare da kai, matanka suna tare da kai, ƴaƴanka, danginka suna tare da kai, to kowa ma juya ma ba sai me? Dan waɗannan shaida su za a fara karɓa akan ka ranar alkiyama. Saboda haka kakka kuskura kai asarar waɗannan dangi, family ɗin naka. Na uku, kada kai asarar lafiyarka. Duk abin da kaga cewa in za ka yi shi za ka rasa lafiyarka, kaka yi shi. A ce ba a ci, ba a sha, ba a shan magani, ba a hutu, ba a bacci, sai ka ce a ba zan ba. Ko to wasu lokutan da mai mulki da mai kuɗi da mai ilimi da kaza, sai ka ga neman kuɗin, neman mulkin, yin mulkin ya hana shi ya ci abinci, yin mulkin ya hana shi ya sha magani, ya hana shi ya bacci, ya hana shi ya huta. Ka ji ana dan Allah ka tsaya ka sha magani, ka tsaya ko kurɓa ka yi. Wallahi ba lokacin kurɓa, ba lokacin da zaka ci abinci, ba lokacin da zaka ci abinci. Wannan irin abu ne da ba zai baka lokacin cin abinci ba, ba zai baka lokacin hutu ba, ba zai baka lokacin bacci ba. Duk waɗannan tambayar ka za su. Saboda haka sai ka gama, in duniya kake tara, mulki kake tara, sai ka gama ka zo ka tara kuma duk ka kare a asibiti. Kullum kana hanya asibiti. Ai sai da lafiya ma ake bauta Allah. Ko in ba lafiya sai ga ana ta rage wa mutum. Mara lafiya ga sallarsa, ga azumin mara lafiya, ga ɗin mara lafiya, saboda in baka da lafiya komai sai an rage maka, saboda ka zama abin tausayi. To haka abin duniyan nan, daɗin ka gane wannan abincin yana da garɗi sai da lafiya, ka gane ruwan nan yana da garɗi sai da lafiya, ka gane abinci mai zaƙi da mai ɗaci da mai bauri sai da lafiya. In wata rashin lafiya ta same ka, kaza za ka sa a baki ka sai ka ji kamar ka sa bargo. Ruwan daɗi za ka zuba sai ka ji yana ɗaci. To akan me za ka yi asarar lafiyarka don wani abu? To sannan halinka shine na huɗu. Sai ka kuskura ka shiga abin da zai lalata halinka. Da kai mai gaskiya ne, ka shiga abin da zai mai da kai makareci. Ko kai mai adalci ne, ka shiga abin da zai mai da kai azzalimi. Ko kai mai alkawari ne, ka shiga abin da zai sa ka koyi rashin cika alkawari. Ko kai mai amana ne, ka shiga abin da zai sa ka zama maciyin amana. Ko kai mai kirki ne, sa ka shiga abin da zai sa ka, to ka bar shi kawai. Wannan kirkin naka ya fi wannan abin ko me, ko mulki ne, ko kuɗi ne, ko karatu ne, ko sarauta ce, ko me, in dai zai raba ka da wannan, ka rabu da shi. Dan wannan ɗin shi zai hau sikelin ranar kiyama. A kammalul mu'min na imanan, sai ce me? Ahsanuhum khuluqan. Abin da yafi nauyi bayan tauhidi Akan sikelin mutum ranar alkiyama shine halayensa. In kana da wani abu mai kyau ƙwaya ɗaya, to riƙe shi. In ka gana ce ma mai gaskiya, to riƙe ta da kyau, ita ce za ta cece ka. In ka ce kai wani baya wasa da sallah, to riƙe wannan shaidar jama'a din na, riƙe ta. In ka ji an ce wani akwai amana, to riƙe. In ka ji an ce kai wani gaskiya akwai kyauta, to riƙe. Da abin da jama'a suke maka shaida da shi, in dai mai kyau ne, to ƙara dagewa a kansa, da shi za a karɓi shaidar su ranar kiyama ka wuce. Zaka abin da zai rusa duk wani abu na kirki kaka yadda. Qurayshawa tun kafin Annabi alaihi salatu wasallam ya bayyana musu, ya tambaye su, ya bayyana musu annabta, sai ya ce ni waye? Suka ce me? As-sadiqul amin. Ni me a cikin ku? Shekara ta 40 ina tare da ku, me za ku ba da shaida a kaina? Suka ce kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne. Yace to kuma ni yanzu manzon Allah ne. Amma da ca suka yi, a kai ai ka ci amana mu, ka bana ƙarya, ce kuma ni annabi ne, su karɓa. Saboda ba za a karɓi annabta daga maƙaryaci mai cin amana ba. Saboda haka shi yasa yadda suka tabbatar mai gaskiya ne shi, mai amana ne shi, sai ce to ni annabi ne. Dama kuma annabawa masu gaskiya ne, masu amana ne. Inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un. Kowane annabi sai ya ce ni fa amintacce ne, sannan kuma ku ji tsoron Allah ku bi ni. To da haka kiran asubat, a ce mutum karkatacce, kana kan gaskiya sai a dinga kiran ka karkatacce, ko kuma a dinga kiran ka wanda bai waye ba. Dole ganka da gemun ka, ka dan dage wandon ka kana ta ce ai ba wayayye ba ne. Akara makalla ta je gemun ka, dage wandon ka, sai me? Rike musuluncin ka, kai takama da shi ko ina ka shiga da shi. Dan wani da an samu kuskure ɗaya daga wani mutum ɗaya mai wata shiga ta musulunci ya kuskure, sai a ce to ai yanzu masu duk haka suke. Ƙarya ne, ba duk haka suke ba. Mutum ɗaya ba zai zama yayi abin da zai jawo a aje sunnar a manzo Allah saboda shi ba. Sannan as-sittuna iftira'ul kazibi ala Allah. Daga cikin mugun laifinsu akwai yi wa Allah ƙarya. Ka yi wa Allah ƙarya tana da muni. Da yi wa Allah ƙarya da yi wa manzon Allah ƙarya, ba muni, ba ƙarya tafi wannan muni. Domin kai wa Allah ƙarya, jama'a za su bauta Allah da wannan ƙaryar. In kai wa annabi ƙarya, jama'a za su ɗauki ƙarya su je su ta bauta da ita. Shi yasa ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maqadahu minan nar. Wanda ya min ƙarya da gangan ya nemi masaukinsa a wuta. Dalilin da yasa aka ƙirƙiro ilimin mustalahul hadith domin a kare jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bai faɗa ba, kuma kada a kore abin da ya faɗa. Ilimin hadisi ba ilimin da ya fi shi wahala, ba ilimin da ya fi shi wahala. Malaman hadisi ba wanda ya fi su shan wahala.